A shirin lafiyarmu na wannan makon, waɗansu ƙasashen Afirka sun sassauta doka hana zirga-zirga, za mu yi dubi a kai. Rayuwa bayan sassauto da doka hana zirga-zirga, masu zuwa ɗakunan cin abinci a Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire, suna bikin sassauta wannan doka. Daga ƙarshe, kana fama da barin baki idan ka sa takunkumi? Ƙwararru za su yi bayani akan wannan lamari. Abin da muke tafi da shi kenan a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Ƙasashe da dama na duniya sun fara sassauta doka hana zirga-zirga da suka ɗauka da nufin daƙile yaɗuwar cutar coronavirus. Gwamnatoci da dama sun bayyana damuwa dangane da illar dokar kan tattalin arziki. A Ghana, an ɗage dokar hana zirga-zirga ne bayan makonni 3, yayin da hukumomin lafiya suka ce ana ci gaba da gwaji da kuma tantance waɗanda suka yi hulɗa da waɗanda suka kamu da cutar. Banda haka kuma, ana ƙarfafa ba da tazara da kuma sa takunkumin rufe fuska. Ƙasashe kamar Afirka ta Kudu da Najeriya da kuma Djibouti su ma sun sassauta doka hana zirga-zirga. Sai dai ƙwararru sun yi gargaɗi da cewa ganin yadda ake ci gaba da samun yaɗuwar cutar coronavirus a nahiyar Afirka, sassauta dokar nan na iya zama riga malam masallaci. Bari mu leƙa Abidjan, babban birnin tattalin arzikin ƙasar Cote d'Ivoire, inda yanzu mutane ke iya zuwa tare da iyalansu da kuma abokan arziki ɗakunan cin abinci bayan da gwamnati ta ɗaga doka hana zirga-zirga.
Wani yanayin farin ciki ne na ba sabon ba ga matashiya Lorraine Green, 'yar ƙasar Ivory Coast, wadda ta yi bikin cika shekara 24 da haihuwa a ranar Laraba 20 ga watan Mayu a Abidjan tare da wasu abokanta da suka halarci bikin. Tsawon watanni jama'a na irin wannan bikin ta yanar gizo ko kuma a gidajensu tare da iyalansu kaɗai. Amma mako ɗaya kafin wannan bikin, Shugaba Alassane Ouattara ya sassauta matakan da aka sanya don daƙile yaduwar cutar COVID-19, inda ya ba da umarnin sake buɗe gidajen cin abinci, wuraren rawa na dare da kuma wuraren cin abinci da ke a fili. Ta ce, "Na iya samun damar ganin abokaina, mun kuma sabunta ƙawancen da ke tsakaninmu da kusan muka rasa. Amma masu gidajen sai da abinci ba sa murna tukun. Sai sun maido da asarar da suka yi tun daga ranar 23 ga watan Maris, a lokacin da aka dakatar da wasu harkoki a birnin Abidjan, aka kuma sanya dokar hana fita. Akwai buƙatar wuraren sana'o'in jama'a su bi zafafan matakai, su tsabtace mahallansu da abubuwan kashe ƙwayoyin cututtuka, su kuma yi amfani da teburan da za su nesanta jama'a, wanda yin hakan zai shafi kuɗaɗen da suke samu." Mai gidan abincin Le Parasolier, Rain Abro, ta ce waɗanda suka je bikin sun kawo mata ribar da bata yi tsammani ba. Masu cin abinci ƙalilan ne suka je shagonta cin abinci tun bayan da ta sake buɗe shi ranar 18 ga watan Mayu. Ta ce, "Ba mu da kayayyaki, duk safiya idan na zo zan sayo kaɗan daga kasuwa don mu fara aiki. Mun sake buɗe shagon ranar Litinin. Da ranar Juma'a 15 ga watan Mayu ya kamata mu buɗe, amma ban iya ba, saboda sai da muka tsaftace mahallin. Na kashe kuɗi sosai, amma muka taƙarƙara muka yi hakan, muka buɗe a ranar Litinin. Amma da wahala, saboda ba mu da abin da za mu sake fara aiki da shi." Ko a wuraren cin abinci da ke a fili da ake cika da jama'a, akwai yanayin rashin ƙwarin gwiwa. Ga waɗanda suka yi ƙarfin halin fita waje, za su sha iska, za su huta daga yin abu guda da kuma kaɗaicin zama wuri guda. Ta ce, "Da daɗi, saboda kasancewa a killace ba abu ne mai daɗi ba. Sam bai da daɗi, kuma idan ka fita waje kaga kowa da kowa, sai ya faranta maka rai, lallai za ka ji daɗi. Amma kusan ba kowa a filin." Haka yanayin yake a wurin sai da pizza da ake kira Dolce Vita. Mai kula da harkokin wurin ya ce baya samun kuɗi ko kaɗan. Shi ma ma'aikacin wurin ya ce haka yake kwashe kwanaki yana jiran masu zuwa cin abinci. Ya ce, "Tun daga ranar Juma'a muke nan, mun kwashe tsawon ranar amma ba mu samu mutanen da ke zama tebura fiye da uku ko huɗu ba. A misali, yau mun samu wasu mutum biyu da suka je ɗakin manyan baƙi don su ci abinci, da kuma wasu da suka je can. Akwai wata yarinya da ta zo sayan ƙunshin abinci na tafiya da shi, amma daga baya ta yanke shawarar zama nan ta ci abincin."
Yanzu kuma sai Burkina Faso, inda aka ɗaga doka hana zirga-zirga. Kole Mambi Sibil mai sana'ar aski ne daga Wagadugu wanda yake ƙoƙarin sake farfaɗo da wannan sana'a tasa bayan ɗage doka hana zirga-zirga. Ya kuma yi kira ga abokan kasuwancinsa su ci gaba da kiyaye matakan kariya.
Mon nom d'artiste, c'est Jojo Kasamoto, puisque je suis artiste, chanteur, auteur, compositeur, cinéaste, comédien, ingénieur de son.
Sunan da ake kirana shine Jojo Kasamoto. Ni mawaƙi ne, marubuci, kuma jarumin fina-finai.
Voilà.
Ina kuma shirya fina-finai da daidaita sauti. Ni cikakken mai aski ne kuma.
Je suis barbier, voilà.
A da muna samun kuɗi sosai.
Ça, c'est le vrai terme barbier, voilà. Et vraiment, il y a eu trop d'impact parce que les gens étaient méfiants.
Muna iya samun 5,000 ko dubu goma, amma yanzu abubuwa sun sauya.
Les gens, ils ne voulaient pas vraiment se coiffer parce que, compte tenu de la maladie, ils avaient peur de l'hygiène, quoi, parce que peut-être il y a d'autres coins, ils pensaient que bon, le coiffeur n'est pas bien protégé, puis il ne désinfecte pas ses appareils, quoi.
Yanzu ba a samun komai. Za ka iya komawa gida ma ba da komai ba, ko francs 100 ba za ka samu ba, saboda mutane ba sa zuwa. Muna shan matuƙar wuya.
Voilà, ça, ils ont raison, quoi. Ça, ils ont vraiment raison.
Amma ina ganin abubuwa za su gyaru. Ina shiga damuwa sosai, babu aiki, ba taimako, sannan muna da iyalan da ya kamata mu ciyar.
Ah, vraiment, sur ma vie personnelle, vraiment, j'ai eu trop de soucis, quoi, parce que, bon, vous voyez, il n'y a pas, comme il n'y avait pas de travail, il n'y a pas eu aide, voilà, donc on a des familles à nourrir, donc c'était vraiment compliqué.
Abubuwan sun yi wuya.
C'est comme tout le monde, voilà, on lave les mains.
Kamar kowa dole a wanke hannaye. Idan akwai dokar zama a gida sai mu koma gida.
Comme il y a eu aussi le couvre-feu, on rentre très tôt et souvent, bon, je viens ici dans mon petit business, vous rentrez, il n'y a personne, personne ne vient parce que les gens n'ont pas confiance et puis voilà, quoi.
Kuma ina zuwa shagona amma ba kowa. Ba mai zuwa saboda kowa na tsoro. Abin dai ba sauƙi.
Non, vraiment, c'était pas facile. Non, jamais, jamais ça, non.
A'a, gaskiya a'a, ban samu ba.
Non, non, je n'ai pas reçu ça.
A matsayina na mawaƙi ko ɗan kasuwa ban samu komai ba.
Même dans le cadre, je peux dire artistique, dans le cadre social, comme ça, là, les petits métiers, non, je n'ai pas reçu.
Abin da na koya shine dole mu fara da tsaftace kanmu. Don a da ba mu saba da wanke hannayenmu ba.
Non, non, non. Non, non, non.
Amma yanzu da muka saba ya kamata mu ci gaba.
L'expérience que je viens de tirer, là, c'est la propriété d'abord.
Na koyi cewa a rayuwa dole sai da tsafta.
Parce qu'on avait fait cette habitude de laver le main à chaque fois, mais on a eu cette habitude, si ça continue comme ça, c'est bon. En tout cas, l'expérience que moi j'ai eue, j'ai compris que dans la vie, il faut être propre.
Masu kula da lamura sun ce an yi hanzarin sassauta doka hana zirga-zirga a waɗansu ƙasashe yayin da ake ci gaba da samun yaɗuwar cutar coronavirus. To wane lokaci ne ya fi dacewa ƙasashe su koma harkokinsu na yau da kullum? Amanda McClellan mataimakiyar shugabar wata cibiya ce da ke yaƙi da yaɗuwar cututtuka, ta kuma yi tsokaci akan wannan lamari.
Each country has to decide what success looks like for them.
Kowace ƙasa ya kamata ta yanke me ake nufi da ci gaba a wurinsu, sannan kuma ka san akwai shahararriyar maganar nan da ake cewa, idan ba ka san inda za ka je ba, duk hanyar da ka bi za ta kai ka.
And so, there's a famous quote that says, if you don't know where you're going, any road will lead you there. And so countries need to decide what success looks like for them.
Don haka ƙasashe suna buƙatar su yanke mene ne ci gaba a wurinsu.
Is it low caseload?
Shin akwai ƙarancin ƙararraki?
Is it low mortality, low deaths?
Shin akwai ƙarancin mace-mace da mutuwa?
Or is it accepting some cases and some deaths, but understanding that you are economically more viable or that you have reduced security concerns?
Amma fahimtar kun fi ƙarfin tattalin arziki ko kuma kuna da matsalar tsaro, kana kowace ƙasa dole ne ta zama tana da mafita don kanta. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin shi ne muna ganin yana da muhimmanci mu saka a ciki, shi ne ci gaba da kula da wasu ayyukan lafiya.
And each country is going to have to find that balance for themselves. One of the main issues that we think is important to bring into that is maintaining other health services.
Ba za ka iya dakatar da COVID-19 ba, amma ƙarin mace-mace daga cutar malaria da sida da tarin fuka yana ɗaya daga cikin shawara ta farko da muka bayar, shi ne fahimtar bayanan yadda za ka gane, yin aiki tare da al'ummominku da masu ruwa da tsaki don ku ɗauki matakai.
You can stop COVID, but increase deaths from malaria and HIV and TB. One of the first recommendations is to understand the data in your context, work with your communities and your stakeholders to adapt the measures. What we call mimicking, just seeing what China did and transplanting that into another country is a recipe for disaster.
Abin da muke kira wasan kwaikwayo da abin da muka ga Sin na yi da take dasawa a wata ƙasa shi ne girke-girke na bala'i.
You need to look at what's working and the theory behind that, and then look at how that works into your context.
Ya kamata ka kalli abin da yake aiki da abin da yake biye da shi, sannan ka kalli yaya abin yake aiki a wurinka. Kuma wani ɓangare na shawarwarin shi ne sa hannun al'umma, aiki tare da masu ruwa da tsaki don a yi gyaran waɗannan matakan yadda zai yi maka daidai, don a rage yadda zai shafi tattalin arziki da rayuwar mutane, amma za su samu amfani na raguwar yaɗuwarta.
And part of the recommendation is community engagement, working with your stakeholders to adjust those measures for your context to really reduce the impact economically and socially on people, but still get the benefit of the reduction in transmission.
Ina ganin abu na biyu kuma mai muhimmanci na shawarar shi ne za mu iya sassauta zirga-zirga, za mu iya buɗewa da komawa baya idan muna da isassun bayanai, isassun bayanan da muka gano na waɗanda ya yi mu'amala da su da gwaji a ɗakin bincike.
I think the second and really important recommendation is we can reduce the restrictions, we can open up and go back outside if we have adequate contact tracing and lab testing.
Sannan ƙasashe da dama a Afirka ana tursasa musu sosai su ƙara abin da ɗakin bincikensu zai iya yi.
So many countries in Africa are really pushing very hard to increase their lab capacity.
Kuma don haka yayin da muke neman su sosai, muna amfani da lokaci don za mu iya gina gano yadda za mu gano su, ganowa da yi musu maganin cutar, don mu sami yadda za mu iya kulawa da waɗanda suka kamu da yawa idan buƙatar hakan ta taso, kuma ƙofarmu a buɗe take.
And so while we're shut down, really using that time to build up the capacity to track, trace and treat the disease so that we have capacity that we can absorb more cases if we need to and be more open.
Ganin yadda cutar coronavirus take ƙara yaɗuwa a ƙasashen Afirka, kuna ganin an yi hanzarin sassauta doka hana zirga-zirga a waɗansu ƙasashen na nahiyar Afirka? Ga abin da waɗansu ku ke cewa.
Sakonmu na farko ya fito daga Suleiman Muhammad, ya ce hakan shine abin da ya dace. Sai kuma saƙon Bello Hada-Hada Rangaza, ya ce sakacin shugabannin ƙasashen Afirka ne ya kawo yaduwarta. Sai kuma saƙon Lawal Ibrahim Ungogo, ya ce gaskiya an yi gaugawa, amma idan ba a sassauta ba to abin da zai biyo baya sai ya fi cutar illa, domin jama'a na cikin ƙunshi Na rashin abinci saboda fatara da ta yi wa 'yan Afirka baƙaƙe katutu. Allah ka mana ƙarshen wannan bala'i. Sai kuma saƙon Rufai Abubakar ya ce ni dai a nawa ganin hana fita neman abinci ba shine mafita ba. A yi tunanin wata hanyar daƙile wannan cutar. Allah ya kiyaye, amin. Sai kuma saƙon Jafar Muhammad ya ce an yi abin da ya dace, menene amfanin dokar? Cutar ba ta tsaya ba kuma jama'a na cikin hukuba. Sai kuma saƙonmu na ƙarshe fito daga Muhammad da Gadar Malam Mamman ya ce a'a, ni dai a ganina sassautawar yana da amfani matuƙa saboda yunwa da talauci.
Mutane da dama suna sa takunkumi da nufin kare kansu da kuma waɗansu daga kamuwa da cutar coronavirus. Amma sa takunkumin yana sa mutane su fahimci cewa suna da warin baki. Rashin kula da lafiyar haƙori yana sa warin baki, kuma mai yiwuwa ne wata alama ce ta waɗansu cututtuka. Bisa ga cewar cibiyar nazarin warin baki, kimanin kashi 8% na al'ummar duniya suna fama da warin baki. Dr. Nani Patel, likita haƙori ce a San Francisco, California, ta bayyana matakan da za a ɗauka idan ana fama da warin baki.
So bad breath is something when we exhale, we can smell a bad odor. And it can be from a variety of reasons. It could be like the morning breath where we haven't slept all night, haven't eaten anything, and have that foul smell.
Warin baki wani abu ne da idan muka yi numfashi za mu iya jin warin shi, kuma zai iya kasancewa daga dalilai daban-daban. Zai iya zama kamar numfashi da safe idan ba mu yi bacci mai tsawo ba ko kuma ba mu ci komai ba.
It can be from acid reflux, and it can just be from not brushing as well. So it's really that bad or that
Yana iya zama daga ƙwannafi ko kuma idan baka goge haƙoranka da kyau ba.
unsightly or unwanted breath that we feel.
Saboda haka yana da muni kamar numfashi ne marar daɗi ko kuma wanda ba ma son ji mara kyau.
It's like, so bad breath is actually characterized in two different forms.
Dukansu ana saka su cikin rukuni guda biyu.
One is called physiologic and second is called pathologic.
Akwai wanda ya shafi kowane irin yanayi, akwai kuma wanda ya shafi rashin goge haƙori da sakaci.
So pathologic has to do with any sort of condition. Physiologic is really conditions from brushing and flossing.
Saboda haka abubuwa da yawa da ke haifar da warin baki na iya zama daga yanayi biyu.
So a lot of the things that cause bad breath can be from two areas.
Na farko shine rashin kula da lafiyar baki ko rashin zuwa asibiti idan kana da ciwon dasashi.
One is from bad oral hygiene or not going into the dentist for a very long time.
Wannan wata alama ce da ke kawo warin baki.
If they have gum disease, that is a very common sign of bad breath.
A zahiri ana iya samun sa ne daga ƙwayoyin cuta da suke maƙalewa a bakin mutum, sannan suke sa bakin ya dinga wari.
It actually comes from these same like little bacteria that stay in the mouth and give it that foul odor.
Amma akwai wasu dalilai da ke saka warin baki kuma.
Now, there's also other reasons for bad breath, and they can be from medications.
Zai iya zama daga bushewar baki. Yawancin mutane da ke fama da matsalar rashin barci, numfashin da suke yi ta bakinsu yana busar musu da baki.
It can be from dry mouth. A lot of people who have sleep apnea tend to breathe through their mouth, and that creates a dry environment.
Hakan yana janyo wa mutum warin baki. Kuma wasu magunguna da ake sha sukan janyo ƙwannafi da larurar ƙoda.
So that ends up giving people a bad, bad breath. The other reasons are GERD.
Sannan tabbas akwai shan sigari ma.
So any acid reflux problems can cause that. Kidney disease, and a lot of medications are really known to cause bad breath.
Don haka akwai dalilai da yawa da ke kawo yanayin dama, idan daga shan magunguna ne ko kuma wata cuta ko daga cutar dasashi.
Of course, smoking will too. So there's several, depending on the cause, right?
Saboda haka muna ci gaba da amfani da na'ura domin tsaftace haƙora da dasashi domin kashe ƙwayoyin cuta saboda warin.
If it's caused by medications or if it's caused by just gum disease. If it's caused by gum disease, it's easy to fix.
Haka kuma akwai wasu abubuwa masu muhimmanci.
We go ahead and deep clean the gums and use a laser to disinfect and eradicate all bad bacteria so that tends to remove that foul odor.
Saboda haka muna ba da shawarar amfani da sinadarin alkaline a jiki, kuma wannan ya haɗa da abubuwa da yawa.
There are also things that are necessary pathologic, and those things can be, the body's really acidic, for example, for acid reflux.
Don haka akwai buƙatar yin amfani da ruwan zafi tare da lemon tsami. Don haka lemon tsami yana da ƙarfi a jiki.
So we recommend alkalizing the body, and that includes a number of things.
Abin da muke so mu yi shine canza tsarin abincinmu, yawan cin ganye, abubuwan da ke taimakawa lafiyar jikinmu.
So it requires probiotics, also requires using like hot water with lemon through a straw.
Hakan zai taimaka wajen rage warin baki.
To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.